Muhammad Awwal Adam, sai a zo sai a ɗan yanki fatar jikina 'yar kaɗan, sai a je a sa ta a wata na'ura, sai a ririta ta bayan watanni ko kwanaki, sai ainihin ta fitar da mutum irina da gwargwadon irin yadda ake son adadin ya kasance. Za a iya fitar da 10 ko 30 ko 50, yadda kaga mai bulo yana kera bulo, yadda aka so kawai haka za a yi. Kuma za su zama irina, muryata, tsawona. Idan suka kai shekaru irin nawa, duk irin abin da yake a jikina haka za a samu a jikinsu, sai dai tabo wanda ni ya faru ne saboda daɗewa ta a wannan yanayin. Amma komai namu zai zama iri ɗaya. Kai har suka kai matuƙa ma cewa abubuwan da na manta waɗannan ma za su manta, abubuwan da na iya sani su ma za su iya sani. To yanzu wannan ba ana tambaya ne akan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Zai yiwu automatically, domin ƙur'ani ma ya tabbatar da cloning. Shine Hawwa'u clone human being ce. Hawwa'u an yi ta ne daga jikin Annabi Adam. Don haka wannan shine aikin cloning na farko. To amma wa yayi? Allah ne. To yanzu abin da ake cewa, sai ɗan Adam ya gano kamar yadda Allah ya ɗibi jikin Adamu ya Hawwa'u, shi ma ɗan Adam ya gano yadda zai ɗibi jikin ɗan Adam ya kuma yi wasu 'yan Adam ɗin da haka, ko kuma ya je ya ririta abin Allah ya mai da su 'yan Adam. Shin yin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Misali nake muku, ba amsa fatawan nake so in yi ba, amma ina son ne ka gane irin waɗannan matsalolin da shekara 500 da ta wuce ba su. Don haka ba za ka gansu a cikin Risala ko Iziya ba, ba za ka gani a cikin Imamu Malik ba, ba za ka gani a cikin kowane littafi ba, don a wancan lokacin babu. Ko kun fahimta jama'a? Sannan a irin wannan zamanin likitoci masana sun gano cewa da ɓarawo zai yi sata a yanke mai hannu,